Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ɗora muku bayani ne akan bayanin Pi da muka faro, wanda muka ce muna so mu tantance Pi gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Daga cikin hujjojin da muka samu daga majiya mai ƙarfi dangane da Pi, mun samu wasu hujjoji da suke ƙara tabbatar da cewa Pi gaskiya ne kuma zai fashe, kuma zai zo da ƙimar da masana suka kimanta masa. Hujja ta farko a nan shine, shi dai wannan application ɗin an shigar da shi ne da ƙarƙashin Stanford University, wacce shahararriyar makaranta ce a faɗin duniya. Kuma bayan nan su makirkiran professors ɗin sun cike wannan abin ne da sunansu na gaskiya. Kaga kenan idan cuta za su yi, ai bai kamata a ce sun shigar da sunayensu na gaskiya ba, kuma sun kasance sanannu ne a cikin al'umma. Sannan shi wannan blockchain ɗin kullum ƙoƙari ake na ganin yadda za a yi a ya zama na gaba ɗaya duniya ta yi recognizing ɗinsa, gaba ɗaya duk wata hanya ta cikin crypto ya zama na sun samu yadda daga gaba ɗaya mabiya da kuma makirkiran su wa'annan coins ɗin na cikin Bitcoin. Kaga ko ba za su zauna suna aiki na banza akan abin da suka san cewa za su faɗi ba. Hujja ta biyu kuma, akalla an yi investing kusan dalar Amurka miliyan 5 a cikin wannan project ɗin. Kuma tun lokacin da aka fara wannan project na Pi, ba a taɓa cewa wani pioneer ya fitar da wani kuɗi ya biya domin cike wani abu ba, ko kuma a ce masa za a ɗauki Pi guda kaza a cikin wallet ɗinsa don a bunƙasa shi wannan manhaja ba. Sai dai sun yi amfani da wannan kuɗin da suka investing a ciki, kamar yadda na faɗa, kusan dalar Amurka miliyan 5, gurin ganin komai ya ci gaba a cikin wannan manhaja. To ta yaya kwa za su zuba wa'annan kuɗaɗen akan abin da suka san cewa za su yi asara? Kaga in kai tunani za ka ga cewa wannan kuɗin ba za su zuba shi don su asara ba, don babu wanda yake shiga kasuwanci don ya asara, sai da ya shiga kasuwanci don ya riba. Kuma kamar yadda suka kawo wannan abun, sun kawo shi ne domin su samu ci gaba, su ma al'umma su samu ci gaba. Na uku, ita wannan makaranta da muke magana, Stanford University, suna daga cikin makarantu, ko in ce ta zo ma a mataki na biyu cikin makarantun da suke ƙoƙari gurin bunƙasa abin da ya shafi blockchain. Domin shi kansa makirkirin Ethereum shi kansa ɗalibi ne a wannan makaranta, kuma ɗalibi ne ga professor ɗin da yake jagorantar shi wannan harƙalla da ta shafi Pi. Kuma shi wannan Ethereum ɗin ya kai aƙalla darajar dala 2,965. Kuma shi ma kamar yadda Pi ɗin nan ya taso a mataki ƙarami, shi ma haka ya taso har ya samu wannan bunƙasar. To ta ya kake tunanin ɗalibi zai samu wannan nasara, kuma a ce malamin da ya koyar da shi a ce zai buɗe wani abu don ya faɗi? Sannan na huɗu, su dai wannan Pi ɗin sun yi ƙoƙari gurin haɗa hannu da malls domin su ga cewa sun yi wani abu wanda a cryptocurrency, banda Bitcoin da suka yi ƙoƙarin yi, babu wani cryptocurrency da ya yi ƙoƙarin a ce za a yi cinikayya a mall da currency ɗinsa. Babu wanda suka yi wannan abun banda Pi. Su dai Bitcoin kawai sun ɗan yi ƙoƙari gurin kawo abin da ya danganci haka, amma ko su ba su ɗauko aikin da su wannan Pi suka ɗauko ba. Kuma ko da a ce Pi bai fashe ba, ya zama kuɗi ba wanda za ka taɓa su, in dai har za ka sayi abubuwa da shi, to ina ganin wannan kaɗai ma ya isa ka amfana a cikin shi wannan harkar Pi ɗin. Kuma duk wannan nasara ba su same ta haka kawai ba, sun sadaukar da lokacinsu, sun sadaukar da fasaharsu, sannan kuma sun sadaukar da kuɗinsu. To ta yaya kake tunanin suna ƙoƙarin haɗa hannu da malls ɗin nan, kuma kai tunanin za su yi duk wannan yunƙurin domin su ga cewa sun faɗi ba su yi nasara ba? Kawai dai saƙon da nake so in isar a cikin wannan bidiyo shine mutane su daina kallon Pi a matsayin abin da ba zai fashe ba, sai dai ƙimar da muke kimanta shi da shi Hankali baya ɗauka don amma idan ya kasance kasuwar Pi za a buɗe ta da gaske, to in har an buɗe, to babu shakka duk mai Pi zai amfana da wannan kasuwa. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan na sauke zai sauka a cikin wayarka. Na gode.